بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Karatunmu na Sharhu Sunna na al-Imam al-Barbahari rahimahullah, in mun tuna, ya shigo da mu gaba na gyaran ruwan aiki, wato kaman a asibiti ne a ce ga likitoci yanzu za a sake ba su tarbiyya, a tattance su, a gina su akan inganta aikinsu, domin su ne abokan aiki a wurin neman lafiya. Ko sojoji a wurin yaƙi, a ce ga sharuɗansu, ga tarbiyyan da za su samu, ga sharaɗin sojan da za mu ɗauka a tafiyanmu. Ko kuma malamai a fagen gyaran al'umma, a ce ga sharaɗin malami a duniyanmu wanda shi ne zai iya aiki, wanda ba da wannan siffofin yake ba, ba ya cikin jerin malamai a tarbiyyanmu, a iliminmu, a tafiyanmu, a aƙidanmu. Shi ne gaban da yake yanzu. In an tuna a baya abin da yake ce mana: wa'alam rahimakallah annal ilma laysa bi kasratir ruwaya. Dan uwa, ka sani ilimi mu a wurinmu ba da yawan ruwayoyi ne ba, wal kutub, ko yawan littattafai. Kana da labirari, kana da kanta, kana da mujalladai kaza, ba nan ne ilimi ba a bagen sunna. Tun daga nan ya fara gyara a cikin gidan malamai waɗanda su ne abokan aiki a wannan tafiya ta gina al'umma akan sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ba a yaudaruwa da yawan ilimin mutum a wannan tafiya, da bin sunnan mutum ake karkatuwa, amma ba da yawan ilimi ba. Tun ta nan ya fara mana gyara a gidan malamai. To yau ma a nan gidan dai zai ƙara magana. Ya ce: wa'alam rahimakallah, ka sani Allah ya rahamshe ka, amin, da mu da kai gaba ɗaya. Anna man qala fi dinillahi bi ra'yihi wa qiyasihi wa ta'wilihi min ghairi hujjatin min as-sunnati wal jama'ati faqad qala 'ala Allahi ma la ya'lamu. Ka sani dan uwa, duk wanda yayi magana cikin addini da ra'ayin shi ko da kiyasin shi, ni a ganina, au ta'wilihi, tawilin shi kawai, magabata ba su zo da wannan tawilin ba. Dukkanin karnonin musulmin ƙwarai da suka shuɗe ba wanda ya tafi da wannan tawilin shi, amma ya zo da shi kuma yana so ya gina al'umma a kai. Duk wanda ya ɗaya daga waɗannan, ƙala fi dinillahi bi ra'ayihi, ya magana cikin addinin Allah da ra'ayin shi, wa qiyasihi, na biyu ko ƙiyasin shi, shi ya ga ya dace saɓanin ƙa'ida ta ilimi, wa ta'awilihi, ko tawilin shi, ɗayan ukun nan, min ghairi hujjatin min as-sunnati, amma ba tare da hujja ba daga sunna. Ku kula, babu dalili daga sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma ya ga ya dace ne, don haka sai ya bujiro da shi a bisa kiyasin shi da nashi fahimta. Wal jama'a, babu bayanin haɗuwan sahabbai da tabi'ai da atba'ut tabi'ina akan wannan mas'alar. To me ya faru? Faqad qala 'ala Allahi ma la ya'lamu. Ku sani wannan malami ko wannan ɗalibi ko wannan soja ya yi ma Allah ƙarya, ya faɗa ma Allah abin da bai sani ba. Ku kula da wannan tarbiyya da Malam Barbahari yake bayarwa. Ku ne ruwa na wanke dauɗa, sai an tabbatar ku mawankakku ne. Ruwan wanke dauɗa cike da maiƙo, baya da za a yi dauɗan nan ta fita.
Amma sai ya tabbatar wannan ruwa ne lafiyayye. To malamai ko waɗanda suke gina al'umma akan sunna dole ne sai sun zamo ba sa yi ma Allah shishigi. Wannan gaba cuta ce wacce ni ina iya cewa ita ce cutar da ta kashe sunna a ƙasar nan. Wannan gaba, at-taqawwula ala Allah, yi ma Allah ƙarya, a yi shishigi, a canza ma'anar abin da Allah yake nufi. Ina salaf ɗinka a wannan fassarar? Babu. Amma dai mu dai mun kafe, wato sun kafe su dai ga fassararsu, ga ra'ayinsu. Ayoyi da yawa da hadisai da yawa an murɗa ma'anansu a bisa tawili ɓatacce, amma babu dalili daga Allah. Wasu sukan sha'awar su kakkafa ƙungiyoyi cikin addini, sai suka mummurɗa ma'anan ayoyin Allah, wal takun minkum umma. Shin duk sahaban da suka karanta ayan nan ba wanda ya fahimci ayan a haka? Tabi'ai ba su fahimci ayan haka ba, atba'ut tabi'in ba su fahimci ayan haka ba, sai kai. Wannan lallai wanda ya yadda da wannan, qala ala Allahi ma la ya'lam, ya faɗa ma Allah abin da bai sani ba. Allah in yana so mai ta kafa kafan ƙungiyoyi zai gaya mana a Ƙur'ani, zai turo manzon sallama ya koyar da mu kafa kafan ƙungiyoyi. Amma bai so mu zamo haka, sai ya nuna mana mu zamo al'umma ɗaya rak. Inna hazihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budu. Ƙa'idar ke. Amma wanda suka saba fa, fataqatta'u amrahum bainahum zubara kullu hizbin bima ladayhim farihun. Wannan aibi ne kuma tuhuma ne, laun wato zargi ne ga al'umma. Allah bai so, amma mu sai muka yi. Me yasa? At-taqawul ala Allah. Inda dukkan mu za mu sallama ya Allah yake so, ba za mu sani ba sai ta bakin manzon da ya turo mana ko ta sahaban da ya tarbiyyantar. A nan za mu san gaskiyar mai Allah yake nufi da mu a matsayinmu na bayin shi da ya yi mu da hannun shi. Kowa ya ja baki shiru, manzon Allah kaɗai zai yi magana sallallahu alaihi wasallama da al'umma ta haɗu, amma ba za a yi ba. Idan manzo Allah sallallahu alaihi bai taɓi mas'alar ba, a duba a gani cikin koyarwar da yayi, ya koya ma sahabbai, sahabbai sun yi rayuwa da tabi'ai, sun ga canje-canje da dama, su sun yi abinda ba su yi ba cikin addini kuma ana neman lada, to ba addinin ba ne. Mu ma in ba mu yi ba mun yi sunna, sunnatu tark, sunnan barin abu. Amma sai ka ce kamar wajabci, an wajabta mana sai mun kirkiro mun ma Allah ta ƙawul. To wannan gefen tawili ne. Akwai abubuwa da yawa bisa kiyasi shi ma, da ka za mu yi kiyasin abu wanda kiyasi ne ma'alfari. Ba zan daina faɗin wannan abin da kuke kirkira yau kafin liman ya zo ya yi mana huɗuban da manzon Allah ya koyar da mu, sai ku kuma ku sanya wani ƙanin liman ya zo ya mana wata huɗuba ta daban. Wannan kiyasin ku ne nesa nesa. Wasu suka ce a saboda ba a jin Hausa ne. To yanzu ba kuna huɗuban da Hausa ba, to wancan ya faɗi mana. Shi yasa idan bid'a ta shigo mutane kafin ta tafi sai an ji jiki. Bid'a ɗaya in ta shigo mutane to ta zo ta zauna ne daram. Duk wanda ya faɗa da ita, hadisin nan na Abdullahi dan Mas'ud sai ya biyo. An zama da sunna bid'a, haka nan za a ce mishi hadisi hasan. Duk wanda ya ce a bari, ƙila turikatis sunna, haka za a zarge shi. Ya ma zargi sunna, ya ce a daina. To wani addini ne za mu yi in annabi sassa bai zo da shi ba?
Abubakar, Umar, Usmanu, Ali ba su zo da shi ba, mu ya za mu yi kiyasi mu ce ya dace? Ni ban ma tsaya yin magana waɗancan na nesa ba. Misali, sun ƙirƙiri maulidi bisa kiyasinsu, maulidi bisa kiyasinsu. Su yawanci dama ashabul hawa ne da ilimi bai hukunta su. Ko ka faɗi sai su ce mu malamanmu ba haka ya ce ba, shi kenan an rufe magana. Don haka ma shi yasa ban ma kula waɗancan, na fi kula masu rai ɗin wanda suka ƙirƙiro abubuwa bisa ƙiyasi, bisa tawili batili da kuma ra'ayi.
Suna iddi'a'in sunna.
Iddi'a'in sunnan shi ya sa hankalin ya fi tafiya gani. Da ba su ce sunna ba, ba za mu damu ba, kamar yadda waɗancan ba su ce sunna ba. Amma wanda ya ce sunna, al-Imam al-Barbahari a baya ya gaya mana baya halatta a ce ma mutum sahibu sunna ne har sai ya mene, sai ya tattara siffofin sunnan a wuri ɗaya. Amma in baka san shi da tattara siffofin sunnan duka ba, karka ce mai Ahlus sunna, ba a ce mishi ahalinta. Mu ta yaya muke gane Ahlus sunna? Ta zamowa memban wata ƙungiya sai mun ce Ahlus sunna ne. Haka salaf suke gane Ahlus sunna? La. Don haka mun fada daji, ba haka ake gane Ahlus sunna ba. Ko ta aje wani gemu, gemun da an bi an cinye dama an cinye hagu, an aje shi a ƙarƙashin haɓa. Haka manzo Allah ya koyar da mu aji sun shi haka ya ba su gemun shi. Cikin sahabai akwai wanda aka ruwaito haka yake barin gemun shi. Gemu ko ma littafin larabci su baka bayanin menene shi. Duk abin da ya fito maka daga kun.